من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 14 ga watan Safar, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 8 ga watan 8, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i na babban malami, an gane, Ibn Hibban al-Busti. Sannan muna cikin babi na biyar ko, shine babun wato lazimtar gaskiya da nisantar ƙarya, babun bibiya harshe yayin da zai magana. An gane, ka lazamci ka tabbatar kana faɗar gaskiya, ka kana kuma nisantar me? Nisantar ƙarya. To muna cikin babun ne za mu ɗora, haka ne? Akhbarana al-Qattanu birraqa, haka ne? Nan za mu tashi. Akhbarana al-Qattanu, malamin Ibn Hibban ne, ya ce al-Qattanu ya ban labari birraqa, a wani gari mai suna Raqqa. Raqqa gari ne. قال ya ce haddathana Nuh ibn Habib قال haddathana Waki'un قال haddathana Sufyan an Mansur an Rabi'in, daga Rabi'i. Qalu, suka ce, man zakarta ya Aba Sufyana? Wa zaka iya tunawa ya Aba Sufyana cikin manya-manyan malamanka? Shi tabi'i ne, shi kuma wancan sahabi ne. Sai ya ce zakartu Rabi'iyan, ya ce gaskiya zan iya tuna Rabi'i. Rabi'i wata daruna man kana Rabi'iyun? Kun san waye ko Rabi'iyu? Kun san waye Rabi'iyun? Kana rajulan min Ashja'a, mutum ne dan kabila Ashja'a. Ashja'a kabila ce, mutum ne min dan kabilar Ashja'a. Za'ama qaumuhu annahu lam yakzib qattu, ya ce danginsa, kabilarsa sun tabbatar mana da bai taba ƙarya ba, bai taba ƙarya ba. Wa annahu yakzibu, haka ne, fasa'a bihi sa'in ila al-Hajjaji. An gane, sai wani dan tsurku, inda bai ne sa'in, sai wani dan tsurku yayi ƙoƙarin ya je ya shiga ya fita, an gane ko, ya hada su fada wajen Hajjaju. Shi kuma Hajjaji an san azzalimi ne. Sai ya kai ya kawo, ya je ya hada su rigima. Ya je ya samu Hajjaji, ya ce ha huna rajulun, Hajjaji, a nan akwai wani mutum min Ashja, ɗan ƙabilar Ashja'a ne. Zama qaumuhu, mutanensa suna riyawa da cewa annahu lam yakzib qattu, bai taba ƙarya ba shi tun da yake. Sun tabbatar da cewa bai taba ƙarya ba. Wa annahu yakzibu laka al-yawma, to yau ina sa ran zai ma ƙarya. Kaji ba abin da yaje yake ga mar, yace yau ina sa ran lalle zai ma ƙarya. Eh, fa innaka darabta ala ibnayhi al-ba'tha aw al-bai'ata, a wata ruwayar kenan. Fa asaya wa huma fil baiti, domin ka lazamta wa ƴaƴansa sai sun zo sun ma mubaya'a, sun kuma ƙi zuwa sai ma mubaya'ar. To a yanzu haka sun ɓuya a gidansa, sun ƙi fitowa. Ka ji fa wannan ɗan tsarkon abin da yaje yake faɗi kenan. To shi kuma fa kana uqubatul Hajjaji lil asi darba sayfi. Kaji ba, shi kuma bakin azzalimi ne al-Hajjaju. Shi duk wanda ya mallafi ya magaddama, kawai ya sare makai, ba zai ce a kashi kurkuku a daure shi ba. Gwargwadon zunubin ka ai gwargwadon abin da ya kamata ya ma. Shi a wajensa kawai inda ya kai mallafi zai share ka daga doron ƙasa ne, darbar saifi ne. Baka ji ba, fa kana uqubatul Hajjaji. Kaji wannan abin da suka faɗa haka yake. Dan ko rigima kuke da mutane, idan kuka zo wajensa kawai wai an zo a matsayinsa na shugaba, ya muku shugabanci, ya muku sulhu, ya muku hukunci, an gane, to gobe za a ƙara zuwa ba, dan duk sai ya tsare muku kai. Duk guda biyan haka yake. Da Allah gobe din sun ƙara zuwa masallaci, ya shiga gaba ɗaya sa a kulle su a yankin kansu gaba ɗaya. Ba fa mashaya ba, ba fa gidan karuwai ba, ba fa gidan iska ba, kawai dan zalunci. Kaga kuma dan iska dole ya shiga hayyacinsa. Aka yanka mai sallah, ballantana dan iska, ko ba ka bane da Allah?
Allah ka samu dace. Eh, ai bakin azzalimi ne mala. Kaji fakana uqubatul hajjaji, uqubar hajjaji lil asi, da wanda yake saban sa ya magaddama ya saɓe shi, darbar saifi kawai ya sa a duke makka da takobi. Kala ya ce mai ruwa yake kenan fada ahu, sai sa a kira ma wannan shehin, wannan tsohon da bai taba ƙarya ba. Fa idza shayhun munhanin, sai ga tsoho ne malam har yaran kwafa ba a durƙushe saboda tsufa. Aka san akwai tsofan da za ga yi tsufa ga mutum ya daro kwafa, munhanin kenan, munhanin, a durƙushe yake tafiya. Fa qala lahu, sai ya ce da shi: anta rubiyyun, kai ne rubiyi? Qala na'am, ya ce ni ne rubiyi. Qala, ya ce ma fa'ala ibnaka, me yayanka suka yi min ne, me suka aikata? Qala, ko ina yayanka? Qala ha huma zani fil baiti, ya ce ga sunan a cikin gidana, ga sunan suna cikin gidana sun laɓe sun ɓuya. Kaga bai ƙarya ba ko? To ai abin da ake sa da tunda yayansa ne zai ci abin san inda suke ba, ko ba haka ba ne? Eh, ai haka ne, tunda dan anka ne ka da tunda ka san hukuncin me za yi musu, kisa ko ba haka ba ne? To a yau shine ai dalilin da ya je yana murna yana farin ciki, to yau ba zai ƙarya, an ce bai taba ƙarya ba, to yau fa muna sa ran lalle zai ƙarya. Dan Allah yana ruwan kan banda tsurku, banda munafunci. An gane, tunda bai taba ya karɓi da shi ba, ba ya ka ƙyale ba, banda dai kana tun talatala akwai mutane masu mutuna tun talatale, ko ba haka ba ne? Yace suna gida, suna gida na, suna gida. Qala, to a nan fa mai ruwaya ya ce fa hamalahu, sai sa kawo doki lafiyayye malam, aka dora shi akai, wa kasahu, ya kawo suturu na martaba ya bashi, wa ausa bihi khairan, ya ce tsohon nan kada wanda ya kuskure ya taba mana shi, saboda tsohon arziki ne, saboda ya kuɓutar da shi. Kaga gaskiya ta kuɓutar da shi, shine abin da ake so a gaya mara. Ina fa tsarkun yake ne ya daga shi, amma duk mai falala ake so a gaya ma gaskiya. An gane ko? Eh, gan gaskiya ba ta fitar da kai ba, ƙarya ba ta fitar da kai ba. Amma kaga da yayi gaskiyar ya ce yi suna nan a gidana, suna nan a gidana. Ka gane, shikenan yasa aka karrama shi, aka girmama shi malam. An gane, ya kawo suturu masu kyau ya bashi, sannan ya ce kada wanda ya taɓa shi. Kaga don waɗancan makiya ne, wancan da ya kawo tsurkun nan ɗan iska ne, bai fasiki ne. Ya ce kada wanda ya taɓa shi, ya ce lallai ya wasulci da a kula da shi, ai ma alheri. Me hikimar karatun nan malam? Gaskiya. Inda za ka gaskiya ta tafi da kai, inda ƙarya yi a matsayinsa ƙaunar ƴaƴayensa, to kuma shi da ma an ce bai taɓa yi din ba. Ka ji ko? Kaga ta kuɓutar da shi. Allah ka kuɓutar da mu da gaskiyar mu. أخبرنا عمرو بن محمد قال حدثنا الغلابي قال حدثنا عبيد الله بن محمد التميمي عن أبيه قال كان عمر بن الخطاب، عمر بن الخطاب يا كسانce بمنن أمينة ya je aikin haji kenan. Fadisha malam sai ya ji kishirwa. Fanta ha ila ajuzin, ya tafi lalubar ruwa, sai je samu wata tsohuwa. Fastasqaha, ya nemi ta bashi ruwa ya sha, shine fastasqaha ma'an, ya nemi ta bashi ruwa ta sha. Faqala, sai ta ce ma inda na ba mu da ruwa. Faqala, sai ya ce labanan, to shayar da ni nono mana in kina da shi, nono ma ai zai kashe ruwa. Faqala, ta ce ma inda na ba mu da shi. Kaji marociya. Fa badarat jariyatun, sai wata yatta, an gani, budurwa, sai ta gaggawa. Faqalat laha, ta ce da ita a takzibina, yanzu tsohuwa ki ringa ƙarya, wa ma tastahina, ba kya jin kunya? Haba dan Allah, ki rinka ƙarya, ba kya jin kunya? Sun maqalat li umara, sai ta faɗa ga sayyidina Umaru, hadha siqa'u fihi labanun, kaga waccan salkar akwai nono a ciki, amma ta ce ma babu nono, ma inda na kasan tsofaffi wani sa'in suna da haka, sai sun girma su fara ruwa, ko haka ba ne? Allah ya tsare. Wasu din ake nufi dama, ai ni ma haka nake nufi. Mana ya ce fasa'ala Umar an al-jariya, sai Sayyidina Umar ya ce wannan yarinyar yar wace ce ne wai? Fa idza abuha saqafiyun, aka bi diddigi sai ga babanta shi mutumin saqifa ne. An gane, fa hada baha, ya ce a je wajen babanta a nemo masa aurenta ala Asim bin Amr, ani Umara, a nemo wa ɗansa Asim aurenta, dan mutune arziki ce yarinyar nan. Tun tana yarinya ta fara gaskiya.
Ka gane? Ta fara gaskiya. Wannan ya ce da ya kamata neman aurenta. Ka je da za ka ringa neman aure malam. An gane ko? Eh, tun daga ƙuruciya za a fahimci mutumin arziki ne mutum. Ya nema wa ɗansa Asim bin Umar aurenta, fa zawwajaha minhu, ya aura ma ita. Sayyidina Umar ya aura mar wannan yarinya malam. Fa walada lahu minha Ummu Asimin. Na fata an gane, ita wannan matar ita ta haifa mar Ummu Asimin, ta haifa mar wata ya da ake mata alkunya da Ummu Asimin. Dan Allah ana ganewa? Fa tazawwajaha, wannan yar ita ce wacce Abdul Aziz bin Marwana ya aure ta. Dan Marwana ne, bayan Marwana ya mutu, Abdul Malik bin Marwana ya mutu, sai aka nada Abdul Aziz bin Marwana. Bayan Abdul Malik shi ya fara mulki bayan Marwana ya mutu ai. Marwana shi ya kafa daular Banu Umayya. Bayan Muawiya kenan, sai da na Muawiya. Dan Allah kuna ganewa? To ɗansa Abdul Malik yayi, bayan ya mutu sai aka nada Abdul Aziz bin Marwana, ko baka ji ba? To Abdul Aziz shine ya aure ta. Ita kuma ita ce fawaladat lahu Umar bin Abdul Aziz. Kaji nagarta ko? Ita ta haifi Umar dan Abdul Aziz wanda ake ce mar Khamisul Khulafai. Kaga shi ma jikan waye? Jikan Sayyidina Umar ne. Umar dan Abdul Aziz da kaje dai, wanda Banu Umayya kuma kaf ɗinsu kakaf ɗinsu ba wanda ya halifanci irinsa. Dan ya kamanta halifanci irin na kakansa Sayyidina Umar. Me dalili? Tushe mai kyau ko? Nagarta ko? Gaskiya ko? Yanzu ga ta haifo ƴaƴan sarakuna, ta haifi sarki, ko ba ta auri sarki. Na fata an gane ko? Eh, ta zo ta ɗanta jikanta ya suka zama ƴaƴan sarakuna mala. Kuma ɗanta ya gaji sabon annabi. In an jero waɗanda suka yi halifanci, shi ba a ce masa sarki, shi kansa halifa yake ce mara. Me sarki wanda bai kamanta abin da annabi ya kamanta ba, shi ake cewa sarki malam. Amma ba a cewa da sarki halifa, saboda bai kamanta abin da annabi ya kamanta ba, bai zama khalifa sai wanda ya zama khalifar annabi, shi ake cewa khalifa. To a Umar dan Abdul Aziz, ranar da sai na Umar ya rasu, nan aka haifar, shine sai aka samu Umar din, kuma da mun jikansa ne. Dan Allah ana ganewa? To shine wanda ya zama na ce ma khamisul khulafa'i, halifa na biyar. Saboda kaji dai an ce an gane Abdul Aziz bin Marwana yayi mai yayi shugabanci ko? Sun tara dukiya mai yawa. Ya zo ya auri Fadimatu, ita ma ‘yar Abdulmalik bin Marwan. Ya auri ‘ya ce ita ma wanda ainihin wato yayyanta wajen 10 ne suka yi halifanci. Ya zo ya aure ta, ga kuɗin ubansa ga kuɗinta, amma san da ya aure ta ya zo ya tattara ya ce to kina son mu ci gaba da zama da ke? Ya ce eh. Ya ce to duk gwalagwalanki mame da su baitul mali, ni ma duk dukiyata dan ba ta halali ba ce, duk dukiyar da na mallaka mu mai da ita baitul mali. Haka ta yadda aka ɗauko akwati akwati cike da zinare aka mai da su baitul mali. Aka yi mutu bai da kwandala. Umar dan Abdulaziz, ka tambayi kowa tarihinsa, yaya 10 ya bari, aka yi taro su, ya ce na mutu babban muku komai ba, amma na ban muku Allah. An gane, a wannan karnin ba wanda ya fi yayansa kuɗi. Kuma in ka ba Allah sai Allah ya ma arziki, in ka kiyaye haramun sai Allah ya kwarara wa ƴaƴayenka arziki na albarka, ba arziki na haramun ba na cuwa-cuwa. An gane, mutane tunaninsu su sai sun yi gamje-gamje, sun ɗaya duki al'umma, sannan ne don su ci su sha ƴaƴansu su yi albarka. To in ma kun ci kun sha ɗin ba albarka ba ce, akwai ranar lahira. Kuma Allah ya ga dama ya ƙwace, an gane ko, sai ka tafi lahira ƴaƴanka sai ta fama da tsayar talauci. Amma in ka ba Allah, ya ce na ban muku Allah, haka ya ce, tara su yi musu wasiya. An gane, ya ce babban muku kuma ba, amma na ban muku Allah. Da aka bi diddigi a wannan rayuwar a wannan lokacin ba wanda ya fi ƴaƴansa arziki guda 10 nan, yadda suka yi arziki mai albarka. Da ka arziki a wajen Allah yake, a neme shi. Ana ganewa ko, ta hanyar halali da gaskiya.
Sai ai yanzu kuɗin gamta gamta matar nata ne.
To ka ji ba, Allah ya tsare. Tunda ka je dama mutum ya je ya haɗu gamje gamje. Fa waladat lahu, kun ji ba, ita ta haifa marwa Umar bin Abdul Aziz bin Marwana. Ka ji ko? Shine wanda na baku labarin nan nasa malam, wanda da ya hau mulki malam bai yadda ba, kuma ina daga cikin tabi'ina, tabi'in da ya haifar da alkhairi mai yawan gaske. Dan shi ya fara cewa a rubuce hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin sabbai suna ta mutuwa. An gane, shine wannan alheri ya kwararo mu har yanzu malam, dan da sai a rasa littafan hadisan Annabi. Shi ya fara aikawa garuruwa Ya ce abu hadisan annabi da isnadi a rubuce su a tattare su malam. Malami ne sosai kuwa. An gane, malamai ya tara malam. Malamai ya tara a fadarsa malam. An gane, aka rinka yada addinin Allah, aka rinka koyarwa. Dan haka shi ma zaka zo na sayan ana rawaito karatu daga wajensa, hadisai daga wajensa. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin ya ce zan yi dauraya. As-sidqu, kun ga gaskiya? Ya Abu Hatimin yarfa'ul mar'a fi daraini, tana daga mutum a gida guda biyu, duniya da lahira ake nufi. Kun ga gaskiya tana daga darajar mutum fi daraini, a gidan duniya da lahira. Kamar yadda annal kaziba, kun ga ƙarya, ya hawi bihi fil halaini, shi kuma yana ainihin wato yin ƙasa da shi, yana ɗan gane yin ƙasa da shi a garuruwa guda biyun nan, a duniya lahira. Ƙarya tana ƙasƙantar da mutum. An gane, ya hawi kenan, kalmar ya hawi bihi tana kai shi ƙasa, ba za ta ɗaga shi ba, sai dai ta kada shi, ta wulaƙanta shi, ya ƙasƙanta. Fiddare ne shine fil halaini, saboda can ya ce dare ne, yasa nan ya ce halaini, saboda malamin balaga ne. Ai a halayen nan guda biyu shine duniya da lahira. Kai walau lam yakul lisdiqi hasalatun tuhmadu. Kai malam ji malam alhatimu ya ce kai idan gaskiya bata ba zama ɗabi'a da ake yabo ba ma, idan gaskiya bata zamo ɗabi'ar da ake yabanta ba, idza urifa illa annal mar'a, a ce kawai illa idan an samu mutum urifa bihi, aka fahimci an gane an san shi a ko'ina shi mai gaskiya ne, to ƙubila kazubuhu wa sara sudiqan. In yi ƙarya wata ramma, ƙaryarsa karɓa ake a ce gaskiya ce. Inda man ya sama'uhu, an gane, a wajen wanda yake jinsa. In a nan aka tsaya kaɗai malam, gaskiya ta me ta ɗaukaka, gaskiya ta cancanta alzamce ta, banda ɗabi'o'in da take da shi na yabo. Ai kuna gane karatun. Yace in ma cewa akai wai ita gaskiya ba ɗabi'a ce wacce za a yabe ta ba, ka san ko ɗabi'a ce wacce za a yaba, inda Allah ya yabe ta, annabi ya yabe ta, da Allah ana ganewa. To in ma cewa akai kawai duk mutumin da ya shora aka san shi da gaskiya, to ran da duk ya ƙarya ba za a ce makareci ba ne. Wannan ƙaryar mai da ita za a yi gaskiya ga dukkan wanda yake jin sa. Yace ko a nan aka tsaya ya cancanta da zamci gaskiya. Dan Allah kuna gane karatun? Shine abin da ɗaure yadda yake ya cancanta da zamci gaskiya. Tun daga wani bai duk mutumin da urifa bihi, in dai an san shi da gaskiya, to ran da duk ya ƙarya, ƙaryan nan sai ta zama gaskiya. Za a ce malam ƙarya bai zai ce ai ba mu san wani da ƙarya ba. Haka ba za a faɗa har ma a jaddada a ce yau ɗin ƙarya ya ce wallahi ba mu yadda ba, mu ba mu san shi da ƙarya ba. To in a haka ne kaɗai ma ya ce ƙarya gaskiya ta cancanta a yaba mata. To lakanal wajibu, ashe ga ƙarashin jawabin nan. Ya ce ashe ya zama wajibi alal aƙilin ga mai hankali an ya baluga majhudahu, ya kai ƙarshe, an gane, ya sa ƙoƙarinsa ya kai ƙarshe ƙoƙarin nasa ma fi riyadati lisanihi, wajen tarbiyyantar da harshensa, hatta yastaqima lahu, har harshensa ya tabbata ala sidiki akan gaskiya, wa mujanabatil kadhibi, da nisan ta ƙarya. Ya cancanta inda aka ce wannan shine ɗabi'an mai gaskiya, in yi shahura ran da duk ya ƙarya ba za a ce ƙarya yayi ba, to ya cancanta ko ya zama lallai game mai hankali ya kai ƙoƙari, ya iya ƙoƙarinsa wajen sabawa harshensa da faɗin gaskiya, da sabawa harshensa da nisantar ƙarya. Ana gane karatun ai. Malam ya ce wal iyu, rashin basira, kasa zance, kasa jawabi, khairun, an gane, ai shine yafi alheri minan nudukin daga furici fi ba'd al-awqati, a wasu lokacin sai kaga shirinka da rashin iya jawabinka ya taimaka ma wallahi. Dan da Allah ya hore ma zalaka, wataƙila kai zalaka kuma ka ci duka, ai fata fata da kai. Yace wallahi rashin iya jawabinka wallahi wani sa'in yana zama khairun, shi ya fi alheri gare ka minan nugin daga furici. Nawa muka ga masu zalaka da surutun, an gane, da lalle su da abin da aka yi sun ce wani abu suka shiga bala'i. Kai kuma da Allah bai sare ma jawabin ba, bai sare ma bakin ba, sai ka kuɓuta. Amma kana ji kana gani shi da ya zakalkale yana surutun, ni na gani ya magana ai kaza kaza kaza, na rada lalahi ne sababin korarsa daga wajen aiki.
Kuma duk wanda suke wajen an zalunce su, da an cuce su, amma da suka yi shiru, ina fata an gane, shi kenan suka kuɓuta. Shi ko a ho mai dawa, shi kenan hakan nan ya ja zama bala'i malam, aka korar ya ƙwace yancin, yanci ba to, yanci ba sana'a, yanci an kore ka, haƙuri ake yi, a yi shiru. Ana gane karatun da kyau? Li'anna kulla kalamin, kun ji ko? A nan zai ƙara jawabi, ya ce domin duk wata magana a khata sahibuhu mawdi'ahu, da mai magana yayi kuskure yayin da yake yin ta, shine ma'anan mawdi'ahu din. Duk wata magana da mai magana yayi kuskure a yayin da yake yin ta, fal iyyu khairun minhu, wallahi rashin maganar shi ya fi alheri gare shi. A ce ba shi da jawabi, a ce ba shi da basira, a ce bai iya magana ba, yurunansa, wallahi shi fi ma alheri, domin ya yi zance ya yi kuskure, ya yi barin zance. Da kai barin zance da kai kuskure, wallahi gwanda a ce yau ka yi hiru, in an magana ce ai bai da basira. Ya ce da a ce kai kuskure. Allah ku ringa gane karatun abin da Al-Hafiz, an gane, Ibn Hibban ya faɗa ɗin abubuwa ne masu kyau yake faɗi malam. Kuma kai a karan kanka ya kaji haka din, a ce yau kayi magana kai barin zance, ya fa kai shiru shi fa alheri, da a ce duk sanda kai magana ya kai kuskure, ko magana ka ta zama a ce kayi kuskure. Wa an shaɗa al-Muntasir bin Bilal bin al-Muntasir al-Ansari, ce wani bawan Allah babban malamin mu al-Muntasir bin Bilal bin al-Muntasir al-Ansari ya saba mun waƙa, ya ce tahaddas bi sidiqin in tahaddasta wal yakun likulli hadisin min hadisika hinu, famal qawli illa kathiyabi fa ba'daha alayka wa ba'dun fit tuhut masunu. Haka ake so ai. Tahaddas bi sidiqin, duk sanda zaka yi magana kai magana da gaskiya. Tahaddas bi sidiqin, kai magana da gaskiya. In tahaddasta, in har zaka yi magana. Wal yakun likulli hadisin min hadisika hinu, lallai ya zama hinu akwai lokaci, likulli hadisin, ga kowace magana, min hadisika, daga hadisinka, daga zancenka, ya zamo akwai lokaci, ba ko da yaushe ake magana ba. Hinu lokaci kenan, ya zamo akwai lokaci ga zancenka, amma ba a ce kai baka da lokaci ba, kowane lokaci a cikin magana kake. Ya zamo akwai lokacin da ya cancanta kai magana, akwai lokacin da bai cancanta kai magana ba, kai shiru. Shine ma'ana likulli wala yakun, lallai ya zama likulli hadisin, a kowace magana, min hadisika, daga zantuttukan ka, hinu akwai lokaci. Famal qawlu, domin ita magana ba ta zamo ba idan za mu saba misali da ita, illa kasiyabi, kamar tufa ce. Magana nan da muke yi ta yau da gobe kamar tufafi ce. Fa ba'dha alayka, gashi ai wata tufafin tana jikinka ko, amma wa ba'dhum, wasu fa, fit tuhut musunu, suna can ƙarƙashin akwatu. At-tuhut jam'i ne na tahtu, an gane, an gane, ƙasa ƙasa. Wasu suna nan cikin akwatu, cikin sunduk ko. To ai haka ake so kai ma ya zamo wannan tufafin naka da aka gani, akwai tufafin ka da yawa suna nan yanzu ba mu gansu ba. Haka ake so maganganunka da dama ka ringa ɓoye su, an gane, ya lokacin da ya kamata. Yanzu kayan nan ko da yaushe kake ɗauko kayan ka kala 10 ka ɗora a jikinka? Yau ka sa wata, sai wani lokaci kuma ko aka ka sa wata ko. Haka ake so zancen ka ringa kasancewa. Misali yayi da tufafin da kake sa a jikinka, ba za a ce tufafin ka rana guda duk ka sanye su ba. Yau ka sa wata, akwai suna nan a akwati da yawa. Wata wata ya ce shekara ma baka sa ta ba, wata watanni, wata wata 2, wata satuttuka. Haka ake so maganganun ka su zama su ma suna fitowa yanayi bayan yanayi, ba ko da yaushe ba. Wani sai a shekara ma. Malai ce an shirin ne Abdulaziz bin Sulaiman al-Abarashu. Abdulaziz bin Sulaiman al-Abarashu shi ma ya saban min kasida, ya ce kam min hasibin karimin kana za sharafin qad shanahu al-kadhabu wasad al-hayy in amada, wa akharun kana su'ulukan fasharrafahu sidqul hadith wa qawlun janaba al-fanada, fasara hadha sharifan fawqa sahibihi wa sara hadha wadi'an tahtahu abada. Kam min hasibin karimin, malam, da yawa mutum mai daraja, karimin kuma wanda ake karrama shi, ake girmama shi a cikin mutane, kana za sharafin, Ma'abocin ɗaukaka a cikin al'ummarsa. Amma fa kuma kada shana hulka zuba malam, sai ƙarya ta aibata shi, sai ƙarya ta lalata shi. Wasu alhayya a tsakiyar garinsu, ko ga ce a tsakiyar unguwarsu, a tsakiyar jama'arsa, in amada, saboda da gangan yake yin ƙaryar, da gangan kawai sai ya ƙarya mala, shikenan sai ya wulaƙanta. Duk ɗaukakar sa malam ya ta zama ya wulaƙanta. Wa Harun, kaji shi da wannan maɗaukaki ne, amma ƙarya ta sa a cikin jama'a sai yanzu ya wulaƙanta mala. Wa Harun, to akwai wani kuma kana su'ulukun, shi kuma matsiyaci ne. An ce su'ulukun wanda yake matsiyaci bai da wani daraja. An gane, gahi matsiyaci talaka, shine a larabta ma an ce su'ulukun matsiyaci kenan. Shi kuma fashar rafahu suduqul hadisi, gaskiyar magana sai ta ɗaukaka shi, gaskiyar maganar da yake yi sai ta ɗaukaka shi malam. Wa qaulun janaba alfana da duk maganar da zai yi zai nisanci ƙarya. Alfana da ƙarya kenan, yana nisanta shi kuma ƙarya. Duk maganar da zai malam yana nisanta ainihin ƙarya, to gaskiyarsa sai ta ɗaukaka shi. Fasara haza, wancan ɗin can sharifan maɗaukakin nan, na fata an gane, to wannan bawan Allah sai ya zama shine maɗaukaki, fauka sahibihi, yana saman wancan makaskancin, wancan maɗaukakin. An gane? Wasara haza wadi'an, shi kuma wancan makaryacin sai ya zama kaskantacce, ta taho sai ya dawo ƙarƙashin sa abadan, har abada yana ƙarƙashin sa. Wancan matsiyatin mai gaskiya, an gane, sai ya dawo ya zama shine maɗaukaki. Wannan maɗaukakin mai ƙarya sai ya dawo yana ƙarƙashin sa. An yaka ya ba ya riga malam. An gane? Saboda ka lazamci gaskiya ya ta ɗaga ka, ƙarya kuma tana kaskanta duk ɗaukakar ka, duk darajarka. Allah ya tsare mu da ƙarya. أخبرنا أبو خليفة قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان الثوري عن حبيب بن أبي ثابت عن ميمون بن أبي شبيب قال قال عمر، سيدنا عمر يتي لا يجد عبد، باوا بايا سامن حقيقة الإيمان، حقيقة الإيماني. Kana son ka samu haƙiƙar imani? To bawa baya samun haƙiƙar imani hatta ya da'alla mira'a, sai ya bar jayayya da musu. Shi kuma jayayya da musu da me yake yin sa? Wa huwa muhiqqun, alhali yana da gaskiya kuma. Sai ya bar jayayya da musu tare da cewa yana da gaskiya. Waya da alkaziba, sai ya bar me? Sai ya bar ƙarya fil muzahi, a wajen yin kakaci, raha. Wa huwa yara annahu law sha'a, kuma a lokacin da yake barin wannan ainihin kakacin ko yake faɗin yake wannan maganar, yana ganin annahu law sha'a galaba, da ya ga dama da sai ya nasara akan wannan zancen da yake yi, saboda bakin da Allah ya hore mar. Amma a daidai lokacin da yake jayayyar, an gane, ko ake musun ko ake rahar, an gane, ya bar wannan rahar, ya bar yin ƙarya a cikin wannan rahar. An gane, ko da ko yana ganin idan ya ƙaryan nan zai nasara, ya batta. To sannan ne mutum zai kai haƙiƙar ya zama mai imani, yayin da ya ga in ya ƙarya zai ci nasara, amma ya batta. An gane da kyau ko? Eh, yayin da duk ake wata jayayya ake musu, an gane, ya ga sai ya ƙarya zai ci nasara, sai ya batta kawai, ya haƙura. A ce ai an ci shi, an ci shi me, an ci shi yaƙi, an ci shi wasan, ya haƙura ɗin shi yafi. Sannan ne za a ce ya kai matsayin haƙiƙar imani. أخبرنا محمد بن سعيد القزاز قال حدثنا يوسف بن سعيد بن مسلم قال حدثنا علي بن بكار عن يونس بن عبيد عن حميد بن هلال عن عبد الله بن عمرو، دقى عبد الله بن عمرو صحابة النبي عمرو بن العاص. قال عبد الله بن عمرو يتي زر ما لست منه في شيء، كبر duk abin da ba ruwanka da shi, duk abin da ba ka da wani ruwansa ka bashi. Wala tanɗik, ya ce kakkai furci fi ma la ya'anika, cikin abin da bai dame ka ba. Kakka furta ka faɗi abin da bai dame ka ba. Duk abin da bai dame ka ba shi da alaƙa da kai, kar kai magana a kai. Wahzin lisanaka, ka rinka ɗaure harshenka, ka rinka kulle harshenka. Kama tahzinu darahimaka, kamar yadda ka kai dalolinka. Yanzu ka kai su banki aka ɓoye su, ba wanda ya san kana da su. A gida kake barin dalolinka? Can kake kai su, can su sa shi a wani soap ko a ɗaure a rufe. Haka za ka rinka rufe harshenka. Kamar yadda yanzu kuɗinka ma wa ya san kana da kuɗi? Suna nan cikin wata Wata jaka taka a cikin aljihu a ɓoye. Haka ake ɓoye harshe jama'a, haka ake kulle harshe, haka ake taskance harshe. Kamar yadda kake adana kuɗinka, haka ake adana harshe. Haka waye mana nasihan nan? Abdullahi bin Amru. Haka yi mana wannan nasihar. Yace wa an shadani Muhammad bin al-Munzir bin Sa'id al-Harawi. Yace Muhammad bin al-Munzir ya saban min waƙa. Yace alqawlu kallaban al-mahlub laysa lahu raddun wa kayfa yaruddu al-halib al-labana fi dir'ihi wa kadhaka alqawlu laysa lahu fil jawf raddun qabihan kana aw hasana. Alqawlu, kun ga zance, kun ga magana, kallaban al-mahlubi, kamar nonon da aka matso shi ne daga cikin dabbar da aka matso. Laysa lahu raddun, zaka yi mai da shi? Dan Allah, dabbar da ka matso nono, dan Allah zaka yi mai da shi a cikin wannan hantsar? An gane, laysa lahu raddun, zai iya komawa? To wa kaifa yaruddu al-halibul labana? Da Allah, ta yaya wanda ya matso nono zai iya mai da nono? Ga ƙarashin karatun nan, fi dir'ihi, a cikin hantsarsa. Wallahi ba zai yi ba. Za a sha wahala kuwa, ko surinji za a sa. A ce yadda ka matso ka zo ka mai da shi cikin hantsa. Wannan kyakkyawan misali yake ba mu. Yace to wa kazalikal qawl, haka magana take. Laysa lahu fil jawfi raddun. Wallahi ba ta yi koma cikin ka ba. In ka furta magana, wallahi ƙarya ne bayan ka furta ta ka mai da ita cikin ka. Kabihan, maganan nan mummuna ce, kana ta kasance, au hasana, ko mai kyau ce. Wannan kyakkyawan misali malam ya ba mu wallahi. Sai yasa to ka ringa taka tsantsan za ka yi magana. Duk sanda ka furta magana to ba ta ƙara komawa ba. In mai kyau ce ta fito to shikenan, in ba mai kyau ba ce za ta koma? Za ka ce na janye ta, ba wanda zai je. An gane, ba wanda ma ya san ta fito, ba zai yiwu ba. Kyakkyawan misali ya baka yadda nonon can ba zai koma hanza ba. Wallahi haka duk maganar da ta fito ka kiyaye to.
Karan ba su mai wa su magana zarar.
Zarar bunu shi ma yana da wahala. In dai ka zaro shi ka ce za ka mayar, wallahi ko an baje shi ba zai koma inda yake ba, shi bunun gaba ɗaya. To irin haka ne. Haddasana Ahmad bin Umara, wai so nake mu haɗa karatun ko? Mu haɗa babun yayi. Haddasana Ahmad bin Umar bin Yusuf bin Dimashqa, Dimashqa. قال حدثنا أبو عمرو عبد الله بن هانين الأكيلي قال حدثني مذكور أبو أكيل مولى ابن إبراهيم بن أبي أبلة قال يتي سميت إبراهيم ابن أبي أبلة، ناجي إبراهيم دان أبي أبلة yunshidu min qawlihi, yana rera waƙa daga bakinsa ko daga maganarsa, yana cewa kalamuka ma bahilta bihi jadirun fala tuhmiluhu laysa lahu quyudu wa ghatti bis-sumati habi'a sadrin kama hubi'a zaburjad wal baridu wal faridu fa innaka lan tarudda ad-dahra qawlan nadaqta bihi wa andiyatun qu'udu kama lam yartaji majarahu ma'un wa lam yartad fi ar-rahim al-walid. Da wasu misalan da irin yadda wancan ya ba mu wasu misalai, haka wannan bawan Allah ma ya ƙara kawo mana waɗansu misalai a waɗannan baituttukan. Yace kalamuka, zancenka, ma bahilta bihi, idan kai rowa da shi, jadirin shi ya fi dacewa. A ringa rowa da magana shine ma'ana rowa da magana shi ya fi dacewa gare ka. Fala tuhmiluhu, ka saki harshenka, laysa lahu quyudu, a ce ba shi da ainihin mari. Kar ka saki harshenka ba mari, ba da baibayi. Ka saka kawai, ka saka wa harshen ka ragama, wallahi zaka cutu. Saman maruruwa, saman kaidi wa linzami, saman linzami. Wa gaddi bisumati khabi'a sadrin, wa gaddi, ka rinka rufe, an gane, habi'a sadrin, abin da ka ɓoye a kirjinka. Da Allah, abin da ka ɓoye a kirjinka za ka gan shi? Shine khabi'a, habi'a sadarin, abin da duk ka ɓoye a kirjinka, to gaddi, rinka rufe shi, bisumatin, da yin shiru. Domin shi magana tana bayyana mana abin da yake bakinka ne, abin da yake zuciyarka ne. Allah, duk abin da yake fitowa daga bakin mutum, Allah abin da yake zuciyarsa ne. To yi daure ka rinka rufe, shine gaddi, ka rinka rufe habi'a sadarin, abin da yake cikin kirjinka, yake zuciyarka, bisumati, da yin shiru. Kama hubi azzabar jadwal baridu, kamar da ake rufe zabar jadu, Wal faridu da faridu duk nau'ika ne na gwalagwalai. Ka taba ganin yanzu gwal a fili? Ai da an yi rububin samu ko? Eh, ruwa ke tafiya. An gane, ruwan ma yi nutso. An ji an ɗauko kuma Allah da ya ka ganshi cikin wani ƙwanso ma. An gane, a fasa ƙwanson a buɗe. A shi muna gani ya kan gana na ƙwaƙulo zubar jado da ainihin farido da su yaƙutu. Malam, dukkan su za mu ce gwalagwalai ne, amma akwai ja ne a ciki, akwai kore, akwai shuɗi. Da Allah ana ganewa? To shine zubar jadu, zabar jadu shine wannan, shi kore ne zubar jadu. Faridu ko fari ne shi kuma lu'lu'i ne, amma inda ka san ainihin me ake cewa irin tasa ɗin nan, irin azurfa, inda ka san azurfa haka yake. To dan Allah ka taba ganin sa a fili? To kamar da yake ɓoye su, ko ka ce kamar da yake ɓoye kuɗi, ba yanzu haka ya gaya mana ba? To haka yake nufi da karatun. Fa innaka lan tarudda dahra qawlan, kai iya zamaninka ba za ka taba mai da magana ka ban ta fito na dakata bihi da ta fito ka fito daga furta ta. Iya zamaninka, iya rayuwarka, duk maganar da ka furta ta wallahi baka yi saka mai da ita ba. Wa andiyatun qu'udu, alhali yan kulab ɗin ku duk suna zazzaune. Andiya jami ne na nadi wa yan majalisa. Tafiya ka taɓa ganin ya dawo ya koma inda yake? Dan Allah ka taɓa gani? To yadda ko baka taɓa gani ba, haka in ka furto magana ba ta koma ba. Sai ya ƙara kawo wani misalin. Walam yartadda fi rahim alwalid. Ka taɓa jin yaron da aka haifa ya koma mai ba? Eh, kaga kyakkyawan misali yake ba ku. Mace idan ta haihu ko aka sa hannu aka ciro ɗanta daga mahaifa, ka taɓa ganin yaron nan ya ƙara ƙaƙaba kai ya koma cikin mahaifar, ya koma ta farjin babarsa, ya koma? Kai ka taɓa ji? To wannan kyakkyawan misali ake baka, duk inda ka furta magana ba ta ƙara koma ba wallahi. Yasa ya ringa taka zanzan, ka san maganar da zaka faɗa. Qala Abu Hatim, Abu Hatim zai dauraya radiyallahu rahimahullahu, ya ce alwajibu, wajibi, alal aqilin, ga mai hankali, tarkul igda'i, barin kauda fuska, an ta'ahudin lisani, akan bibiyar harshen sa. Kar ka yadda ka kauda fuska akan bibiyar harshen ka. Li'anna man kasura kalamuhu, duk wanda zancen sa ya yawaita, kasura saqatuhu, kuskuren sa za su yawaita. Wasaqatu, shi kuma kuskure, rubbama ta'adda gairahu, zai iya yiwa ya tsallake kanka, fa yuhlikahu, ya je ya hallaka waninka, fi wardatin, an gane, ya saka cikin rikici, la hilata lahu, rikicin da baka da dabara, fi takhallus minha, wajen kuɓuta daga wannan bala'in. Zance ne jama, surutu ne jama. Li'anna lisana, domin shi harshe, la yandamilu jurhuhu. Abu Hatim kenan, kasan shi ma yi magana malam sai ta burge ka maganarsa. Yace kaga harshe idan ainihin ya faɗi magana mummuna, an gane, to la yandamulu jurhuhu, mikinsa, rauninsa, an gane, to baya yin ruwa. Yandamilu ruwa kenan. Ƙurji in yi ruwa sai a ce ya ɗau warkewa, amma in ya ja ruwa ko ya kume, malam, ba zafi yake ba? A ce ai har yanzu bai halin da za a iya fasawa, saboda me? Layan da milu, wato bai ruwa ba kenan. Layan da milu jurhuhu, ma'ana harshe daidai yake da ƙurjin da ya ja ruwa kuma bai ja ruwa ba. Kai ƙurji ne ya ainihin kumbura a jiki amma bai ja ruwa ba, to baka da halin a ce za a yanka. An yanka ma nama jini ne zai fito daga jikinka. Bari za a yi, sai a ce a bari sai ya yi ruwa. To duk mikin da harshe ya yi, an gane, ya cutar. Shine ma'anar karatun. Wala yalta'imu ma quti'a bihi. Kaga harshe, duk abin da aka ce ya yanka, ya an yanka da shi, an yanki wani abu da shi, wallahi wannan raunin baya ainihin haɗewa. Idan harshe ya yi rauni, ya yi mutum rauni, wannan raunin, ramin da ya yi, an gane, fata ba ta ainihin cikowa a wannan raunin. Wa kalmul qawli, kalmu, ka san ma'anar kalma nan? Rauni, ba kalamu ba ne. Kalmu rauni kenan. Wa kalmul qawli, Ka ga raunin magana? Rauni na magana idza wasala ila alqalbi, idan ya kai zuciyar wani mutum, ya shiga cikin zuciyarsa, lam yunza, wala ba iya cire wannan ainihin raunin illa ba'da muddatin tawilatin, wallahi sai an ɗau lokaci mai tsayi. Kar ka yadda ka saki wata magana, kana sakar maganar nan har ta shiga cikin zuciyar wani mutum, wallahi malam kafin ta fita kan daɗe. Illa ba'da muddatin tawilatin, wallahi ya gaji mutum yana cewa har yanzu wallahi magana nan da wani ya gaya min ina jin ta raina har yanzu. Sai an yi duri sannan take tafiya. Walam yustakhraj, da wahala kaga an fitar da wannan maganar ta shiga cikin zuciya, illa ba da hilatin shadidatin, sai bayan wata dabara matsananciya, dabaran ma kai. Wa minan nasi, daga cikin mutane, man la yukramu, akwai wanda wallahi ba a karrama shi illa li lisanihi, sai dan harshen sa, shine dalilin da yasa yake ɗaukaka shi. Kuma wala yuhanu, ba a wulaƙanta shi illa bihi, sai da harshen sa. Akwai su. Me dalilin ɗaukakawa ne? Bakinsa. Me dalilin kaskantawa ne? Bakinsa, harshensa. Fal wajibi, dan haka wajibi alal aqilin, ga mai hankali, Allah ya kuna, kada yadda ya zama mimman yuhanu bihi, yana daga cikin wanda yake wulaƙanta da harshensa. Kar ka yadda, duk mai hankali ba zai yadda ba. Ai muna magana ne dama akan hankali. Duk mai hankali ba zai yadda a rinka wulaƙanta shi da harshensa ba. أخبرنا عبد الله بن محمد الأنماطي الهمداني قال حدثنا محمد بن عمير قال حدثنا عبد الله بن الحسين العقيلي قال حدثنا أبو سلمة الخزاعي قال حدثنا شبيب بن شيبة قال يتي سميت ابن سيرين، ناجي ابن سيرين تابعي ne, عبد الله ابن سيرين ake ce mana. Naji ibn Sirina ya kula yana cewa alkalamu awsa'u mimman yakdhibu fihi zarifun, ya ce zance, an gane, to yana ainihin faɗaɗa ne ga wanda, an gane, yake yin ƙarya, har a rinka ce mashi maɗaukaki ne, a rinka cewa zarifun ne, shi maɗaukaki ne. To in ka ga ana cewa yawa ne maɗaukaki ne, ƙarya yake yi, ya faɗaɗa bakinsa ne, zancensa ne ya faɗaɗa har sai a rinka cewa shi wai zarifun ne, shi zarifun ne, shi wai maɗaukaki ne. Ya ce ya fi ƙarfin kuma haka, an gane, ƙarya ba ta sa a cewa mutum maɗaukaki. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci mu lamarinmu. Allah ya saka.
Mun manta za ka ce iyayen mu da za su na raba ka da wani. Idan ka guji ya ce a kakansa ne, ko ya taɓa yin wani abu, ko a gan shi da taba, ko a gan shi ya keɓe da matar da ba tasa ba.
Duk tun tare tare shine. To ai na so yake ɗabi'a. Allah ka tsare mu, Allah ka hore mana biyayya gare ka, Allah ka hore mana faɗin gaskiya, Allah ka tsare mu, ka nisantar da mu daga ƙarya, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basit alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim. Akwai Malam Habibu Galadanci, mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, domin shi ma yana daga cikin wanda a nan masallacinmu na nan Sharaɗa, nan Turba, yana daga cikin 'yan kwamitin wannan masallacin na Juma'a. An gane, gaskiya bawan Allah ne. Mun zauna da shi, mun yi wajen shekaru muna karatu da shi, domin Adabul Mufrad sanda muka yi a wajen malam da shi muka sauke littafin nan. Kullum shi ma zai zo ya faɗa. An gane, na ji ana faɗa cewa ai mutumin arziki ne, mai biyayya, yana da addini sosai kuwa, kuma mutumin kirki ne, akwai zumunci, akwai zumunci. Wata yarinya da ya ɗauka saboda ainihin wato ƙanwarsa ce ta ɗauko yarinyar take mata aiki. Wannan labarin zai burge ka. An gane da kyau ko, yarinya saboda amana ta yi ta dawo da ita gidansu, saboda iyayenta talakawa ne. Da ta mutu ya ɗebo yayanta, sai ya ce ita ma yar aikinta na ɗauko ta. Haka ya ɗauko ta ya kawo da ita gidansa. An gane, ba za ka taɓa cewa ba yarsa ba ce, wallahi ba za ka taɓa cewa ba yarsa ba ce. Duk abin da yayansa da ƴaƴansa da ƴaƴan wannan ƙanwar tasa da ita ɗin, malam gaba ɗaya shi ya aurar da ita, ba ta koma gidansu ba. Da aka zo za a yi mata aure, komai nata na ƙasar waje ne. Kaga gawayi, gawayi da ake hura turaren wuta, buhu guda aka siyo mata na ƙasar waje ne. Na san wannan saboda mai ɗaki na tana da alaƙa da yarinya. Gaskiya mutumin arziki ne, irin wannan zumuncin ake buƙata.
Allah ya ji kansa, Allah ya mar rahama, Allah ya gafarta masa. Irin wannan zamancin a ringa kula mala. An gane, ana sai ga Allah ya ƙara ma arziki da wadata kai ma. An gane, 'yar uwarka ta mutu ka ɗebo 'ya'yanta. An gane, 'yar mai aikin ta ma ka ce ta zama taka, 'ya'ya ne su ma 'ya'yana ne malam. An gane, ba bambanci malam. Wannan abu yana da kyan gaske. An gane, yana da cikin kyawawan halayensa wanda suna da yawa. Allah kai mar rahama, Allah ka gafarta masa. Mu ne wa 'yan uwansa ta'aziyya, mu ne wa 'ya'yansa.